Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, karatuttukan malaman ɗariƙa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Insha Allah yau za mu kawo muku wani abu da ke faruwa kamar haka, inda a safiyar yau ne sojojin Isra'ila suka yi diran mikiya akan 'yan sandan Falastinawa da ke birnin Bethlehem a kudancin gaɓar kogin Jordan. A wani faifan bidiyon da yake nuna wani jami'in sojan Isra'ila ya harba bindigansa a kan ƙirjin ɗan sandan Falastinu bayan wani harin da sojojin Isra'ila suka kai wa 'yan sandan Falastinu a lokacin da suke kai hare-hare a birnin Bethlehem. Muka waiwaya za mu ji inda sojojin sama suka yi nasarar ceto wata mata a California ta ƙasar Amurka, inda ta shafe sa'o'i 15 tana tafiya a saman ruwa a kan motanta tana neman agaji a bisa ƙoƙarinta na ƙetare wani katafaren rafi, wanda a yunƙurin hakan ne ta faɗa ruwan. Sai dai sojojin sun tabbatar da sun ciro ta lafiya ba tare da wani rauni ba. A yanzu kuma za mu kawo muku karatun Prof. Ibrahim Makari wanda ya yi cikakken bayani me ake nufi da haƙiƙa, inda ya fayyace me ake nufi da haƙiƙa, me haƙiƙa take nufi a bisa kuskuren fahimtar wasu mutane daban-daban da suka ɗau haƙiƙa. Ɗan uwa, ka kasance da mu domin ka saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe.
Mutanen da ake cewa 'yan haƙiƙa. A ɗan haƙiƙa wato mutumin da ya ce addinin musulunci ya raba ta, cewa akwai abin da shari'a, mutumin da shari'a ba za ta yi hukunci a kansa ba. Misali, giya za ta halatta masa, zina zai halatta masa, zai fada cikin hurumin Allah, cikin shari'an Allah yanda yake so, da sunan wani dalili ya ba shi daman haka. To duk mutumin da ya yi wannan zindiki ne. Ina fatan mun fahimta. Addinin musulunci mutum zai iya ya sha giya a matsayin saɓan Allah, sunan shi asi, sunan shi fasiki. Amma in ya ce giya da ruwa daidai ne, yin sallah da rashin yin sallah daidai ne, to wannan sunan shi zindiki. Ina fatan mun fahimta. Ya fita daga musulunci asasan. Duk mutumin da ya abbala shari'a kowane ne shi, ina fatan mun fahimta, hukuncin addini akan shi ne shi zindiki ne. Ina fatan mun fahimta. Zindiƙanci kuma kafirci ne, fita musulunci ne, domin halatta abin da Allah ya haramta, keta hurumin Allah, canza abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta. Akwai bambanci tsakanin bawa a babin gajiyawa, kamar yadda ce a babin saɓo, haka babin gajiyawa, wannan duk suna da hukunci daban. Babin gajiyawa ya kasa yin sallah, wannan hukuncinsa daban, amma ya yadda da wajabcin sallah a kan shi, ba abin da ya sauke mashi wannan wajabcin. Sannan kuma wannan bai shafi mutumin da yake cikin halin da Allah subhanahu wataala ya ɗauke mashi alƙalami ba.
Idan wannan shine karanka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka, don uwa ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka yi comment, ka yi liking, ka yi sharing. Wannan shine zai ba mu daman kawo maku abubuwan karatuttukan malaman ɗariƙa da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya.